Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Hikima, wanda marubuciya Shatu ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Ke, faɗa min, yaushe kuka ɗinke ke da abokin faɗan naki? Gyaran murya muka ji daidai saitin mu. A hankali na ɗago na je na ce mata, "Nana tana buƙatar hutu fa, kada ki dame ta da yawa." Hararar shi ne shi kuma ya ɗage min gira ya ci gaba da abin da yake. Nana kasa magana ta sai bin da kallo take. Can class ɗin ya yi nisa sai ga level coordinator ɗinmu ya shigo. Da dukkan alamu sun saba sosai da Abdallah. Yadda suke gaisawa, sannan ya ja shi waje suka yi magana. Sai ga shi ya dawo inda nake, ya zo ya tsaya ya ce, "Baffa ya zo, yana ofis ɗin VC. Go and meet him and please kada ki damu. I love you." Murmushi ne na kiɗa kaina na fita. Ina jin ihun 'yan class ɗin amma bai ce da su komai ba. Karo na farko da na taɓa tunkarar inda ofis ɗin shi yake. Securities all over, sai da na nuna appointment paper ta sannan na wuce. Ba sa main office ɗin, sai wani ɗan falo like guri wanda cushion suka ƙayata gurin, suna zaune su biyu. Gabansu an yi musu serving juice, sai dariya suke na jin daɗi. Da sallama na shiga, lokaci guda suka ɗago suna kallo na. Kaina a ƙasa na tsuguna na gaishe su, cikin fara'a suka amsa. Baban Abdallah ya kalli ni cikin sakin fuska, wanda a nan na gano inda zuriyar ɗin kamannin Abdallah suke. "'Yata, ya karatu?" Kaina na sake sunkuyarwa na ce, "Alhamdulillah." Kan shi ya gyaɗa ya ce, "To Allah ya bada sa'a. Ina fatan babana baya hana ki karatu ko?" Ɗan murmushi ne tare da girgiza kai amma ban ce komai ba. Miƙewa ya bayan ya sa na zauna duk da ɗarɗarɗin da nake yi ni a dole ofis ɗin siriki. Sake gaisawa muka yi da Baffa, gyara zaman shi ya ce, "Uwata, kin ce na maida kuɗin auren kin fasa." Shiru ne na kasa yin ko da ƙwaƙƙwaran motsi balle na buɗe baki na bashi amsa. Mun kusan mintuna 5 sannan ya gyara murya ya ce, "Ki yi haƙuri amma ba zan iya maida musu kuɗin ba. Na yi tunanin na isa da ke, shi ya sa na yi hakan. Ina da high expectation a kanki, na san you let me down, so ki yi haƙuri, haka Allah ya tsara mana." Kaina na gyaɗa na ji na haƙura, na amince na ce, "Allah ya kai mu, Baffa." Cike da farin ciki ya dinga shi min albarka, daga nan ya min sallama akan zai koma Kano. Dama abin da ya kawo shi kenan saboda ba zai yi magana mu yi magana a waya ba duk da muna da lecture. Ban koma ba, ɗaki kawai na wuce bisa umarnin Abdallah. Dan ya ce in dai na je class ɗin nan to zan ji kunya, babu ruwan shi da tambayoyin da zan amsa daga gurinsu. Ba mu haɗu da Nana ba sai 6 na yamma. Ina kicin ina girki ta knocking, zuwa ne na buɗe mata ta shigo tana wurga min harara. Ta ce, "Ba ki da mutunci wallahi." Da sauri na katse ta na ce, "Ayya Nana, ba haka ba ne, kin san abin ne ya zo. Shi yasa ban faɗa muku ba." Taɓe baki dai irin bata yarda ɗin nan ba. Ta ce, "Wannan kuma ke kika sani malama, yaushe aka saka ya ce a tambaye ki?" Dariya ne, wato ya haɗa ni da su. Yanzu muna August, October insha Allah. Baki ta riƙe ta ce, "An kusa ma kenan, wannan ballagazar ta ɗazu, what about her?" Dariya ne na ce, "Ballagaza kam kishiya ta ce, tare Abdullah zai aure mu." Take yanayin fuskar ta ya canza ta ce, "Da gaske kike?" Ban ce komai ba na wuce kicin na sauke abinci tare da juyewa cikin mazubi na fito. Inda na bar Nana nan na same ta, sai bina take da wani irin kallo wanda ke sa ina jin babu daɗi, amma still ban ce mata komai ba. Sai wayata da na janyo na ce, "Nana, ba mu da lokaci. Ya kamata duk wasu shirye-shirye mu yi su, idan ba haka ba za a samu matsala." Kanta ta gyaɗa in agreement ta ce, "To, da me za a fara?" An jima za mu yi maganar event da Galaxy, so duk yadda ake ciki sai mu fitar da anko. A haka muka rabu. Bayan isha'i Abdallah ya zo shi da abokin shi Usman. Sai da muka gaisa ya ce na kira na komawa ne muka zo da ita cikin eatery ɗinmu muka je aka fara shirin biki. Washe gari da na je class mutane na ta min murna, wasu na san babu yadda za su yi ne don akwai wadda ta ce min na mata shigar sauri. Da ta sani ita ta yi mishi. Da ta sani ita ta yi mishi. Tsaki ya kora ta suka ɗinke. Tsaki ya mata ya kora ta suka ɗinke. Dariya kawai ne mata. Ban ce komai ba. Shirye-shirye sosai ake, ni ce ma nawa ya lafa saboda exams da ta taho. Karatu na sosai har muka fara. Cikin sa'a kullum sai na yi receiving message ɗin Mufida na tsabar rashin mutunci da kuma warning. Babu wanda na faɗawa balle na nuna mishi.
Ranar da zan tafi Kano ya zo za mu yi sallama, a nan na bashi wayata yana ganin picture ɗin da aka turo na event center. Don mu yi finalizing da sati 2 kaɗai ya rage bikin, gani na ya zare glass ɗin shi tare da kallo na. Farin ciki na, me wannan? Ya faɗa yana hasko min wayar shi. Sai da na tsira ido sannan na fahimci message ya shiga. Ɓata rai ne na ce, me yasa ka shigar min message? Wannan ai privacy na ne. Me yasa? Ɓata fuska ya ce, see this silly girl, me yasa baki faɗa min Mufida na miki irin text ɗin nan ba? Yanzun ne na shiga na ga sauran Hikima. Do you have to endure all this? Ɗan murmushi ne na ce, ka san ba zan iya yin wannan regretting exchanging word da ita ba. Ranar ni kai ne zan aura ba ita ba. So ka ga ba ni da wani case da ita. Ita ta ga wannan rayuwar ko kuma yi min hakan shi ne ya fi mata. Ban fa aure ka ba, so ba zan yi faɗa a kanka ba. Ko na aure ka ba zan iya faɗa ba banda wannan secret ɗin. So don Allah ka manta da ita tunda na yarda da auren nan. Saboda haka kawai ka manta da ita. Yadda yake bi na da kallo ya sa na san magana ta ta shige shi. Ni fa da yadda na ɗauki kishiya haka kowa ya ɗauke ta, maybe ya za a zauna lafiya. Na san as kuna zaune tare tabbas za a saɓa, amma wannan ka zauna kuna faɗa wasa har da dambe, ai an samu problem babba kuwa. Hikima, I love you, I love you too, na mayar masa ina dariya. Ƙasa-ƙasa, harara ta ya ce, sai na saita wannan bakin tukun za ki gane. Zaro idanu ne na ce, to mene ni kuma? Rintse idanun shi ya sannan ya miƙa min wayar ya ce, mu je na kai ki park ki tafi. Kaina na gyaɗa na wuce ciki, ban jima ba na fito janye da ƙaramar trolley, shi ya karɓa ya saka cikin boot sannan ya buɗe min front seat tare da dukawa ya ce, always at your service ma. Dariya ne na shiga, shi ma shiga ya yi, na ce, irin gentleman ɗin nan ko? Yi mana. Na yi tunanin za ki kwashe kayanki duka tunda next semester you moving out of Empire. Ba yanzu ba, sai an yi auren tukunna. Harara ta ya ce, kina abu kamar kin fi ni ɗaukin auren nan ba. Kullum na san addu'a kike na zama mijinki na baki honey. Ya faɗa yana min wani irin kallo. Ihu na saki tare da rufe kunnena na ce, kar ka lalata ni. Bai ƙara ce min komai ba sai dariya da ya dinga yi. Mun ɗan yi nisa kaɗan za mu wuce wani suya. Hot ya yi. Mun yi nisa kaɗan za mu wuce wani suya. Horn ya yi saurin fakin tare da faɗin, farin ciki na, bari na karɓo miki kaza, na san kina jin yunwa. Kallon shi ne na ce, sai ka ce ni ce irin ka, I'm not hungry, ni dai sai dai ko kai a cici. Rankwashi na ya ce, yarinya baki ga komai ba. Ina ta son na ce miki idan za a je jere please a rage miki warmers da tukunya a gida. Cikin rashin fahimta na ce, for what? Kan shi ya shafa ya haɗe fuska, dole he is serious, ya ce, idan aka ɗaura aure kin san ranar za a kai ki, so please ki dafa mana rice and stew. Sai ki taho da shi, kin ga ba sai mun saya ba ko? Babe, ina son abinci. Kasa magana ma ne na dinga dariya kamar zan yi mai. Har sai da na fara tari sannan na shiru, shi ma Abdallah ne ya ce min, farin ciki na, easy mana, yanzu idan kika samu attack ya zan yi? Ni ban ma ga abin dariya a maganar nan ba, girki kawai za ki yi. Kaina na girgiza na ce, a ka manta, lallai har wani na fara maka girki? Ai sai a yi min dariya. Ba wani dariya, umarni ne fa, kin san ana ɗaura aure na zama head. Taɓe baki ne na ce, bossing me around. Hararar ta yayi, muna ta hira muna tafiya har ya kai ni park sannan muka sallama na shiga ya biya. Sai da motar ta tashi sannan ya juya, ina ji har na fara missing shi. Motar na tafiya na rufe ido na, Abdallah. Abdallah yana ta min yawo a cikin kaina, ina son shi kuma a kwanan nan abin ya fi gaban magana, son nashi ya fi min zafi. Ina jin shi ko ina na rayuwata. Lokacin da na isa gida ban nufi gidan ba, dan mama ta yi min text akan 'yan kawo lefe suna nan. Gidan Anty Fadila na tafi, babu kowa, na karɓi key da ta bar min gurin maƙotanta. Tunda na shiga na kwanta a falo ina hutawa, Abdallah kawai na faɗawa na iso, shi ma ban wani jima ba ya min sallama. Za su fita da Umar zancen event ɗin Mufida. Sallamar Hamma Musaddiq na ji, hakan ya sa na saurin tashi ina gyara zaman scarf ɗina, shigowa ya yi. Hannunsa riƙe da na Mimi. Tana gani na ta taho da gudu ta rungume ni, ma da murna ta na ciro Big Bomb. Na saka mata a baki. ‘Yarki kaɗai kika gani ko? Gyara zamana ne na ce, oh Hamma Musaddiq, ina yini lafiya, an gama exams lafiya?
Alhamdulillah, na bashi amsa ina sending message ma Nana. Kin fa ganin dacewar ki auri wanda zai aure ku ku biyu ko Hikima? Ɗagowa ne na kalle shi na ce, ai kai ma kana da mata Hamma, kaga kai da Abdallah tit for tat ne. Amma ai ni ina son ki kin sani ko shi ma yana so na Hamma, dan Allah ka yi haƙuri ka bar maganar haka. Saboda me Hamma? Dan girman Allah, I have gotten enough heartbreak. Ka san sanadinka na samu high BP ko? Ko maƙiyina ban san ya ɗanɗana abin da na so. Ka riƙe matarka don Allah, ka gani ba rasa mijin aure ne ba. Ba wai so na kake ba, tausayi na kawai kake yi. Ina faɗa haka na miƙe na cikin ɗaki na tura ƙofar. Maimakon na yi kuka sai na ji babu alamar hawaye, sai ma ji da na zuciyata ta zama very hard. Ina jin shi yana knocking na masa banza sai da ya gaji ya tafi sannan na fito na gidanmu. Ko da na shiga duk an tafi sai tsiraru na jiki-jiki tun daga ƙofar falo Anisa ke guda. Tana faɗin ta kusa, ta kusa, ta kusa, ta kusa, ɗauko hula. Ture ta nan ina jin wani irin feeling a jikina. Mama da ke zaune ta tankwashe ƙafafunta, ga akwatina an jera su na lefen, kallo ɗaya ne na san an narka kuɗi a cikinsu. Kanta na faɗa haɗe da rungume ta na ce mamata ta kaina, ita ma rungume ne ta. Anti Muna ta taɓe baki da cewar mun kusa ganin ƙarshen ƙarya dai. Dariya mama ta yi ta ce ba za ku gani ba 'yan sa ido. Auta tashi ki ga lefanki. Ba wai ina wani jin kunyar mama ba ne, haka na zauna aka kalla ina ta yabawa, daga ƙarshe na yi masa text ɗin godiya, tabbas lefe is a gift that meant to be a surprise. Washe gari aka fara gyaran jiki, mama na ta complain an makara. Hakan ya sa matar ta dawo gida baki ɗaya da yaranta. Kowanne yana aikin shi daga zaune. Ga shirin biki wanda kullum ji nake kamar na gudu idan na ga kuɗi kamar na sata. Don haka kowace amarya ta yi aure to tabbas ta yi ƙoƙari. Saura kwana 4 Abdallah ya kira ni, kwanakin nan ko yaya ya kira ni ko na tuna shi sai gabana ya faɗi. Ina picking muka gaisa ya ce farin ciki na kin ga friend ɗina ne suka haɗa mana wani. Da sauri na katse shi da faɗin me? Ba dai wani event ɗin ba. Wai ya kake so na yi da raina ne, yaushe na kammala haɗa kan photographer, mai ƙunshi, make-up artist, amma kana kawo zancen event? Sai dai ka je kai kaɗai. Maimakon ya ji haushi sai cewa ya har nan za mu zo da Mufidar a yi. Don Allah ki haƙuri baby. Don't baby me, ka je da Mufida tunda ita ma matarka ce. Ta yaya ka ce da babu dinner an saka and how me event ɗin da tea party ne fa? Haba babes, kwana biyu duk kin koyi rigima, komai fa da zaki sa na yi order make-up duk na booking. Komai naki ne ke kaɗai. Ajiyar zuciya na sauke na ce sure? Da sauri ya ce 100% sure my love. Sai na ji hankalina ya kwanta, amma Galaxy baka jin ina ma mu gudu mu je wani gurin a ɗaura mana aure inda ba za a yi event ko ɗaya ba? Dariya ya ce Allah bar min hikimata, uwar gida sarautar mata, sarƙa mai rikicin ganga. Tea party shine event na farko da muka fara yi, shine ya kasance ranar Wednesday. Tun safe aka aiko min da outfit ɗina. Wata chimoly gown ce ta wani rantsatsen silver materials, ƙasan shi black sequins ne. Ga komai komai ma ɗin shi black ne. Ajewa ne bayan na gama yabawa, a ranar aka yi min ƙunshi na yayi kyau. Ɗan dawowa ta kenan na samu saƙon shi, ƙarfe 5 na yamma muka tafi wajen make-up. Wanda ya booking sai da aka gama, Allah ya taimake ni period ɗina da safe zo, dama na daɗe ina wannan addu'ar. Yanda ba zan je ina missing sallah ba har a kwashe albarkar auren ba. Misalin ƙarfe 8 ya zo ɗauka ta, friend ɗina wanda rabinsu duk 'yan ABU ne, sun sha English gown ɗinsu, sun yi kyau sosai abinsu. Sun fitar da ni kunya. Yana tsaye a jingine jikin wata black Benz yana sanye da grey suit, ya yi kyau. Na ji tamkar na rungume shi na nuna wa duniya yadda nake jin shi a zuciyata. Tun da muka haɗa ido yake min murmushi, haka na samu kaina da murmushi wanda nake jin tamkar bakina zai yage saboda murna. Shi ya buɗe min ƙofar na shiga, a nan idanuna ya sauka akan Mufida, wadda ta hakimce ta baje ta yi kyau babu ƙarya. Kuma outfit ɗinta sak irin nawa, just that nata baƙi ne, sequins ɗin ash. Sau ɗaya ta kalle ni ta maida kanta kan wayar da take dannawa, sai da na zauna sannan ya rufe ni. Ya koma gaba ya zauna. Umar ke driving, a ƙa'ida wanda ya shiga guri shi ke sallama.
Na yi bata amsa min ba balle mu gaisa, hakan ya sa kowacce ta ja mutuncinta. Har muka je wani Chinese restaurant, a nan aka yi tea party ɗin. Saboda reserving gurin aka yi gabaki ɗaya, mun sha hotuna. Duk wanda ya zo ɗaukar mu sai na yi dariya because I was so and super excited. Ina jin kamar wannan auren shine mabuɗin dukkan wasu alkhairan rayuwata. Duk da idan na kalli Mufida zuciyata bugawa take, amma ban bari hakan ya yi clouding zuciyata ba. Abin da ya zama dole me naka na fighting ɗin shi, tamkar kana fighting da ɗin Allah kenan. Ana kammalawa muka fito, I had lot of fun. Abokansa entertainers sun ba mu dariya, sun sa ni farin ciki sosai. A cikin mota ya ce, "Hikim, zan yi dropping Mufida ta kwana gurinki kafin zuwa gobe mu wuce Kaduna." Kafin na bashi amsa ta ce, "No, na riga da na yi booking hotel room. I'm spending the night there." Bai ce komai ba muka ci gaba da tafiya, sai da muka ajiye ta a hotel ɗin sannan muka tafi. Shi ke driving, ina gefen shi yana nuna min yadda wannan satin yake da muhimmanci cikin rayuwa. A wannan lokacin ya min alƙawari wanda in har da komai ya tabbata bana tunanin zan yi ƙunci a rayuwata. But Allah is the best of the most perfect planner. A wasu lokuta idan ya hukunta abu a kanmu mukan ji tamkar ina ma ba haka abin yake ba. Kana jin dama haka aka yi. Amma later once sai ka fahimci akwai wani dalili wanda hakan ya kasance. Hakan ce ta faru da ni. Muna shiga gida na je na cire kayana na yi wanka, sannan na zo gaban window na tsaya. A hankali ina jin yadda iska ke daddaga curtains ɗin. Garin ya yi daɗi, ga damuna bata gama sauka ba. Ina jin 'yan mata na ta hayaniya, kowa yana neman gurin da zai kwanta, amma ni tunani ɗaya ke min yawo a raina. Friday za a ɗaura min aure, ranar Lahadi zan cika shekaru 23 a duniya. Daidai shekaru 21 da aka sace ni kamar yadda Hamma Aiman ya yi min bayani. I so long to see them. Ina son na ji yaya 'ya'ya suke ji game da iyayensu. Ban rasa komai ba, amma duk lokacin da na yi sujjada sai na yi addu'ar Allah ya bayyana min su. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.